Jama'a, barkanku da kasance tare da mu a wani sabon labaran na PMB TV wanda ni Amin Ɗairu zan karanta muku. Inda labaran za ku yi cewa gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙara ƙaimi wajen sa ido akan manyan filaye na jiragen sama da ke ƙasar nan domin hana yaɗuwar cutar nan ta HMPV da ta ɓulla a yanzu haka a ƙasar China. Sannan za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bi sahun sauran shugabannin ƙasashen Afirka ne domin halartar rantsar da bikin rantsuwar nan da aka yi na Mr. John Dramani Mahama a matsayin sabon shugaban ƙasar Ghana. Duk dai a cikin labaran na yau kuwa za ku cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana shirinta na dakatar da zaman majalisar dai na tsawon makonni 2 domin yin la'akari da yadda za a gudanar da taro na ƙudurin kasafin kuɗi na shekara ta 2025 a matakin kwamitoci wanda hukumomi da sauran ɓangarorin gwamnati za su zo domin wato kare kasafin nasu. Sannan hukumar yaƙi da cin hanci da kuma rashawa wato EFCC ta kori jami'anta guda 27 ne da ake tuhumar su da aikata laifuffuka da ya shafi wato zamba da kuma wato mummunar ɗabi'a a gudanar da sha'anin ayyukansu. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje kuwa, nan kuma za ku ji cewa gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani sabon mataki ne na soke takardar izinin zama ɗan ƙasa ga ƙarin wasu mutanen ƙasar da ake zargi su da hannu a cikin wasu ayyukan ta'addanci ko kuma neman hargitsa ƙasar. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, nan kuma za ku ji cewa a yanzu haka dai wato Juventus na sha'awa ne domin ɗaukar ɗan wasan gaba na Netherlands Joshua Zirkzee a matsayin aro, amma kuma ɗan wasan baya burin barin Manchester United. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Aminu Dahiru zan karanta muku. Da haka nake cewa ga kuma labaran wato bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙaimi ne wajen sa ido a kan manyan filayen jiragen sama domin hana yaɗuwar cutar nan ta HPMB da ta ɓulla a ƙasar China. Ha kuma ministan lafiya na Najeriya Muhammad Ali Pate ya umarci dukkanin ma'aikatan lafiya da ke filayen jiragen saman da su fara gwada fasinjoji da ke shiga ƙasar domin gano su waɗanda suke ɗauke da cutar, inda kuma rahotanni suka nuna cewa an fara gwajin ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos da kuma filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Cutar da ta HMPV wadda kuma ta fara ɓulla a ƙasar China yanzu haka dai ta fara yaɗuwa ne a ƙasashen India da Malaysia da kuma Kazakhstan. Sana akalla kimanin mutane 5,000 ne ake tunanin cewa cutar ta kwantar da su, musamman a ƙasar Birtaniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana cikin wato shugabannin Afirka da suke halartar bikin rantsar da Mr. John Dramani Mahama a matsayin sabon shugaban ƙasar Ghana, wanda kuma aka gudanar a yau ɗin nan a babban birnin ƙasar wato Accra. Dr. Muhammadai wanda kuma ya zama shugaban Ghana na 12 a tsakanin shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2017, an sake zabensa ne a watan Disamba na shekara ta 2024, kuma shine dai ya gaji shugaba Nana Akufo-Addo. Sanan tafiyar shugaba ta Tinubu dai zuwa Accra tana zuwa ne bisa gayyatar da sabon shugaban ƙasar Ghana wanda kuma ya ziyarci ƙasar nan ya yi masa a kwanakin baya kaɗan da suka gabata. Inda kuma shugaban na Najeriya tun da farko dai a watan Disamba wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar tun a ranar Litinin ta ce dai Mr. Mahama da kuma shugaba Tinubu dai suna da raɗaɗɗiyar wato alaƙa ne ta ƙashin kansu, kamar yadda ake da kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Ghana da kuma alaƙa su da Najeriya, domin ganin sun ci gaba da gudanar da sha'anin aikace-aikace da kuma kasuwanci wanda zai kawo ci gaba da kuma haɓaka ƙasashen guda biyu waɗanda dukkaninsu ke nashiyar Afirka ta Yamma. A nan kuma za ku cewa hukumar yaƙi Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana shirinta ne na dakatar da zamanta na tsawon makonni 2 daga ranar 12 ga watan Janairu 2025, a dai lokacin kuwa da majalisun biyu ke shirin mayar da hankali kan matakin kwamiti na kasafin kuɗi na naira tiriliyan 49.7 na kuma 2025. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Solomon Olamilekan Adeola, ya bayyana hakan ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata yayin wata ganawa da ya yi da shugabannin kwamitoci na Majalisar Dattawan.
Sanata Adeola ya kuma bayyana cewa ranar Alhamis 9 ga watan Janairun da muke ciki ya zama rana ta buɗe taro na masu ruwa da tsaki kan kasafin, game kuma da gabatar da wasu jawabai daga ɓangarori da suka shafi hukumomi da kuma sauran ma'aikatu, har ma da ɓangarori na gwamnatin ƙasar nan, domin ganin sun zo domin kare kasafin nasu. Ya kuma bayyana cewa dai an sanya ranar 31 ga watan Janairu ne a matsayin ranar da za a gabatar da rahoton kasafin kuɗin na shekara ta 2025 ga majalisar dattawa da kuma ta wakilai, duka kuma a zauren majalisun gaba ɗayan su. Sannan za ku cewa hukumar wato yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ta kori jami'an ta kimanin guda 27 sakamakon kama su da laifuffuka da ya shafi rashawa da kuma rashin da'a a gurin gudanar da sha'anin ayyukansu a shekara ta 2024. Hukuncin ya biyo shawarwari ne da kwamitin ladabtarwa na hukumar, wanda kuma shugaban hukumar Ola Olukoyede ya amince da shi. Haka kuma mai magana da yawun hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya ce dai Olukoyede ya jaddada cewa hukumar dai ba za ta lamunci cin hanci ba, kuma dai duk wani ma'aikaci da ake zargi za a bincike shi. Ya kuma yi bayani akan dai wani zargi da ake yi na kimanin dala 400,000 da wani ma'aikaci da ba a bayyana sunansa ba, ya ce dai ya yi wa wani shugaba na wani sashi. Sannan bugu da ƙari kuma hukumar dai ta gargaɗi jama'a akan ayyukan ɓata gari da ke amfani da sunan shugaban hukumar domin ganin cewa sun damfare su, wanda kuma hakan dai ya ce dole ne a gudanar da bincike. Haka kuma an gurfanar da wasu mutane kimanin guda biyu da suka hada da Ojoba Joshua da kuma Aliyu Hashim gaban kotu kan zargin neman dala biliyan 1 daga hannun shugaban hukumar kula da sufurin jiragen sama Muhammad Bello Kaka domin sauƙaƙa masa a game da binciken da ake yi masa na zargin da ake masa wajen aikata wato almundahana da dukiyar ƙasa a lokacin da yake zaman wato shugabancin hukumar. A nan kuma rundunar tsaro ta Najeriya kuwa ta kaddamar da bincike ne kan harin da 'yan Boko Haram suka kai wa wasu sojojin ƙasar a sansanoninsu da ke jihar Borno. Ha kuma dai rahotanni sun ce dai harin dai na Boko Haram yayi ajali na akalla kimanin sojojin Najeriya guda shida a sansanonin sojoji da ke Dambuwa a ranar Lahadin da ta gabata, kamar yadda wato kafar yada labarai ta AFP ta rawaito, inda ko ta ce dai wato tsagin Boko Haram na ISWAP ne suka kai wannan harin. Haka kuma kakakin rundunar tsaron na Najeriya Major Janar Edwin Buba ya tabbatar da harin, amma kuma bai bayyana adadin waɗanda aka kashe ba a game da harin da aka kai a wannan tsakanin. Sai dai ya kara da cewa dai an fara bincike ne akan lamarin, za kuma a fitar da dukkanin sanarwa game da harin wanda aka yi na kusa-kusan nan. Sannan ya kuma jaddada irin ƙoƙari da rundunar jami'an tsaron za ta ci gaba da yi domin ganin ta ci gaba da samun nasara wajen daƙile dukkanin laifuka da kuma yaƙi da 'yan ta'adda, musamman a shiyar arewa maso gabas da kuma sauran sassan arewacin Najeriya. A wani kuma gagarumin wato nasara da aka samu wajen yaƙi da 'yan ta'adda, an samu nasarar kashe 'yan bindiga su 80 a wani samame da jami'an tsaron haɗin gwiwa su kai a ƙaramar hukumar Jibiya da ke cikin jihar Katsina. An kuma kai har-haren ne a ranar Asabar 4 ga watan Janairun 2025 a kuma wasu fitattun sansanoni na yankunan Gadoji da kuma Matso-Matso da kuma Bagga, har ma da Dogon Marke da kuma Taka Tsaba. Dukkaninsu yankuna ne da dama da ake yawan fuskantar 'yan ta'adda. Bisa kuwa ga sahihan bayanai na sirri ne dakarun haɗin gwiwan da suka kai farmaki a sansanonin da suka kasance wato matattara ce ta ta'addanci a cikin ƙananan hukumomin Jibiya, Batsari, Batagarawa da ke cikin jihar ta Katsina. Ha kuma dai bisa baya ga wannan nasarar da aka samu na hallaka kimanin su kansu 'yan ta'addan da suka kai su 80 da aka kashe, an kuma jikata wasu da dama tare kuma da lalata abubuwa na hawa da kuma kayayyaki da suke amfani da su wurin kaddamar da ta'addancin su. Lamarin kuma da ake ganin zai rage masu ƙarfi matuka wurin kai har-hare da suke kaiwa ga 'yan Najeriya, musamman ma waɗanda ba su ji ba su gani ba. A nan kuma hukumar 'yan sanda ta Najeriya da ke babban birnin tarayya Abuja sun cafke sama da mutane 50 ne da ake zargin su da hannu a barnar satar bututun ruwa da kuma a babbar hanya da kuma sauran miyagun laifuffuka daban-daban da ake zargin su da aikatawa a babban birnin tarayyar na Abuja. Hakan kuma ya faru ne dai a daidai lokacin da 'yan sanda suka kwato sama da kimanin huluna 25 motoci da kuma sauran kayayyakin aiki da ake yin amfani da su wajen aikata irin wannan aika a wasu sassa da ke birnin tarayyar Abuja. Da yake kuwa gabatar da waɗanda ake zargi a Abuja, kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayyar Mr. Olatunji Disu ya ce dai jami'an 'yan sandan dai sun gudanar da wani samame ne wanda suka kai su ga nasara wajen cafke kimanin mutane 50. Ya ce kuma 'yan sandan dai sun kuma kwato kayayyaki da aka lalata daga hannun waɗanda ake zargin da wannan laifuffuka. A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce dai wani abin fashewa da ya kashe mutum biyu a makarantar Islamiyya da ke birnin tarayya Abuja. Haka kuma dai wata sanarwar dai ta kuma wadda ta rundunar 'yan sandan ta wallafa ta ce dai lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar Litinin a ƙauyen Kuci Biyu da ke cikin ƙaramar hukumar Bari a birnin tarayyar. Bayanan farko-farko dai sun nuna cewa kimanin mutum uku ne dai suka kai wa shugaban makarantar tsangayar Sani Usman Islamiyya Malam Adamu Ashimu ziyara, kuma dai su ake zargi da dasa wayannan bamaman, wanda kuma tuni aka ci gaba da gudanar da bincike. Sanar ta kara da cewa dai 'yan sanda na tsare da Malam Adamu, sannan kuma za ta bayyana abin da aka binciko a game da wannan lamari. A nan kuma hukumar kula da ingancin abinci da kuma magunguna ta ƙasa ta rufe wani babban kanti na 'yan China da ke unguwar Wuse 2 a Abuja bisa zargin su da sayar da kaya masu tambarin harshen China ba tare kuma da samun izinin hukumar ba. Daraktan bincike kuwa na hukumar kula da ingancin kayayyakin abinci da magunguna Shaba Muhammad ne ya bayyana wa manema labarai cewa galibin kayan da ake sayarwa a kantin sun ƙunshi tambari ne da kuma rubutu cikin harshen China, wanda kuma hakan ya saba wa dokoki na ƙasan nan. Sannan ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin kayan da ake sayarwa a kantin sun ƙare wa'adin amfaninsu ne, amma kuma har yanzu ana ci gaba da sayarwa al'umma a ƙasan nan. Da aka ce dole ne hukumar ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin ganin an hukunta duk wanda aka samu da laifi wajen karya dokoki da aka gindaya. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta yi alkawari ne na tallafa waɗanda kasuwar wato gobara ta shafa a kasuwar Kara da ke cikin birnin jihar Sokoto. Gobar da ta ƙone shaguna ne kimanin guda 50, sannan kuma ta kuma da kuma wasu injina da suka kai kimanin 132 da kayayyakin abinci, wanda kuma darajar su ta kai ta miliyoyin naira a cikin kasuwar da ke birnin jihar Sokoto. Mataimakin gwamnan jihar Kwato Idris Muhammad Gobir, yayin da ya kai ziyara ga wajen abin ya faru, ya bayyana cewa dai wato gwamnati za ta kafa wani kwamiti ne da zai tantance irin asarar da aka yi, tare kuma da samar da hanyoyi waɗanda za a bi domin kaucewa faruwar irin wannan matsala a nan gaba. Ya da cewa za a ɗauki dukkanin matakan da suka kamata domin ganin cewa waɗanda abin ya ritsa da su sun samu tallafi daga ɓangaren gwamnati. Sannan ya ce ya kira ga al'umma da su ci gaba da kulawa musamman a wannan lokaci da ake fuskantar hunturu da kuma wato iska mai ƙarfi. 'Yan kasuwa dai sun yi godiya ne ga irin kulawar da gwamnatin jihar take ba su, sannan sun yi ƙoƙari domin a taimaka musu cikin gaggawa domin yadda kasuwar ta yi musu illa wajen wato kona musu kayayyaki da suke amfani da su na yau da kullum. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. Ta ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, gwamnatin wato mulkin soji ta jamhuriyar Nijar ta ɗauki sabon wani mataki ne na soke takarda na izinin zama ɗan ƙasa ga ƙarin wasu mutane 'yan ƙasar waɗanda ake zargin su da hannu a cikin ayyukan ta'addanci ko kuma neman hargitsa wato zaman lafiyar da aka fara samu a cikin ƙasar. Wato sabon dai wannan mataki da aka ɗauka wanda shugaban majalisar mulkin soja na ƙasar ya ɗauka yanzu zai kuma fi shafar wasu ne da ake ganin cewa 'yan Nijar ne guda biyu waɗanda kuma suke kusanci da hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Wannan dai shine karo na uku da gwamnatin wato mulkin soji ta Nijar ke ɗauka irin wannan matakin, inda kuma zuwa yanzu ta soke takardar izini ne na zama ɗan ƙasa ga 'yan Nijar kimanin su guda 20, akasarinsu kuma makusanta ne na Bazoum. Sannan kuwa za ku cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa dai aiki da take yi na isar da kayayyakin agaji ga al'ummar Gaza yana cikin tsaka mai wuya sakamakon dai abin da ta kira Ayyukan zagon ƙasa da sojojin Isra'ila da kuma 'yan daban Falasɗina suke gudanarwa a game da ƙoƙarin da majalisar take domin ganin ta kai ga agaji. Haka kuma sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin kai agaji, Tom Fletcher, ya ce dai sojoji na Isra'ila ɗin dai wato suna kai hari ne akan ayarin motoci na Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakiyar Gaza, tare kuma da kai farmaki kan wani sansanoni wurin da kuma ake raba kayayyakin abinci ga mabukata. Ya kuma bayyana cewa a yanzu haka dai wato ana zargin 'yan Falasɗinawa da suke ɗauke da makamai idan suke kuma awon gaba da wasu tankunoni da na man fetur waɗanda aka samar domin ganin an samar da mai a yankin. Mr. Fletcher ya yi kuma kira ne ga membobi na Majalisar Ɗinkin Duniya da su dage akan kare doka na kuma ayyukan jin kai wanda ake yi domin ganin an tallafa wa al'umma a ƙasashe daban-daban, musamman ma waɗanda suke fama da fitintunu da kuma masifu da wasu bala'o'i da suka afka musu. A nan kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce dai har yanzu dai ƙasashen yankin Sahel ba sa godewa ƙasarsa a gama da irin wato taimako da take yi wajen kuwa kaucewa fadawa wato hannun mayaka na masu kirarin jihadi. Kuma dai ta yi watsi ne da cewa an tilastawa ƙasarsa domin ficewa daga yankin na Sahel. Macron ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin da yake jawabi ga jakadan a wajen taron harkokin waje na ƙasashe na 2025, inda ya ce dai Faransa ta yi daidai ne wajen shiga tsakani a 2023 domin yaƙi da masu kirarin jihadi, ko da kuwa waɗanda ƙasashe sun daina dogaro da taimakon da ƙasar ta Faransa ta daɗe tana basu domin ganin an raba su da wasu matsaloli da suke fuskanta. A baya bayan dai sojojin Faransa dai sun fice ne daga Mali, Nijar da kuma Burkina Faso bayan juyin mulki da waɗannan ƙasashen suka yi, kuma dai suna kan hanyar su ta ficewa daga ƙasashen Chadi, Senegal da kuma Ivory Coast, da dai ƙoƙarin da suke yi domin ganin sun bar yankin Sahel bayan wasu matsaloli da aka ringa fuskanta. Sai dai Macron ya kuma yi watsi da batun cewa an turasawa wato Paris ne fita daga yankin na Sahel, inda ya ce dai sun yanke shawarar sake tsari ne domin ganin sun bi wasu tsare-tsare da gwamnatin ƙasar ta bullo da su sakamakon yadda take fiyar da al'amuranta a baya wajen kai sojojinta domin kai ɗauki ga wasu ƙasashe da ke yankin Sahel, musamman waɗanda suke fuskantar matsaloli. A nan kuma rundunar sojin Amurka dai ta sake sako wasu birnoni guda 11 waɗanda kuma aka waɗanda kuma 'yan ƙasar Yemen ne daga cikin gidan yari na Guantanamo na bayan kuma da suka aika da su zuwa Oman. Har yanzu dai akwai kimanin bursuni 15 ne kawai waɗanda yanzu suke tsare a gidan yarin na Guantanamo. Ya ce dai daga cikin wato mutum 15 da suka rage a Guantanamo, biyu kuwa an yanke musu hukunci ne, sannan bakwai kuma ana tuhumar su ne da aikata wasu laifuffuka daban-daban. A shekarun baya ne dai bursunoni da aka tsare su a gidan yari suka kai kimanin su 800 a yankin na Guantanamo. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. To a fagen wasannin kuwa za ku cewa Juventus dai tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan baya ne na Netherlands Joshua Zirkzee a matsayin aro kuwa, amma kuma ɗan wasan baya son barin Manchester United a halin yanzu. Haka kuma an yi wa Manchester United dai tayi ne na ɗan wasan Juventus da kuma ƙasar Serbia Dusan Vlahovic a wata yarjejeniya ta musaya da za a yi da Zirkzee. Paris Saint-Germain dai tana sha'awar sayan John Duka, kuma dai wato kyautata zaton Aston Villa za ta iya karɓar tayi ne na fam miliyan 60 kan ɗan wasan na Colombia mai kimanin shekaru 21 da haihuwa. Ha kuma dai tuni dai wato daraktan wasanni na Barcelona Deco ya gana da wakilan Duran da kuma tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan na gaba wato na Aston Villa. A nan kuma wato Bayern Munich dai da kuma Manchester suna son kawo wato cikas ne a yunkurin da Manchester United take yi domin sayan dan wasan Sweden Gyökeres mai kimanin shekaru 26 da haihuwa daga Sporting. Ita kuwa Real Madrid ta ki amincewa da tayin da aka yi mata ne na sayan dan wasan baya na ƙasar Netherlands Virgil van Dijk, wanda kuma zai zama dan wasa ne mai zaman kansa idan dai kwantiraginsa ta Liverpool ta kare a bazar da muke ciki.
Haka kuma ƙungiyoyi dai a gasar Saudi, wato Saudi Pro League, da ta ɗauki ɗan wasan tsakiya ne na Brazil Casemiro mai kimanin shekaru 31 daga Manchester United a wannan watan. Manchester United dai da Tottenham dai suna zawarcin ɗan wasan gaba ne na Faransa Randal Kolo a matsayin aro daga Paris Saint-Germain a wannan kuma watan ne dai, yayin da Juventus dai take sha'awar ɗan wasan mai kimanin shekaru 26 da haihuwa. To duka duka iya labarin namu kenan, amma kamin sallama barin kawo muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji, inda kuka ji cewa wato gwamnatin Najeriya ta ce dai ta ƙara ƙaimi ne wajen sa ido a game da manyan jiragen sama sauka da filayen jiragen sama domin kawar da yaduwar cutar ta PMP da ta bulla a ƙasar China. Sannan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kasance a cikin sauran wato shugabannin ƙasashen Afirka waɗanda suka halarci bikin rantsar da Mr. John Dramani Mahama a matsayin sabon shugaban ƙasar Ghana. Sannan kun ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya wato za ta tafi za ta bayyana cewa za ta fara hutu ne na zaman wato makonni 2 domin samun dama don kwamitin kula da sha'anin kasafi ya fara yin la'akari da kuma gabatar da kuma sauraron kwamitoci na da kuma bangarori na majalisa domin kare kasafinsu a zauren majalisar ƙasar nan. Sannan kun cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC ta kori jami'an ta kimanin su 27 ne waɗanda ake tuhumar su da zamba da kuma aikata muguwar ɗabi'a gudanar da ayyukansu. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun cewa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauki sabon mataki ne na soke takardun izinin zama ɗan ƙasa ga ƙarin wasu mutanen ƙasar da ake zargin su da hannu akan cikin ayyukan ta'addanci da kuma neman tayar da hargitsi a cikin ƙasar. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa Juventus wato tana sha'awar da ya ɗaukar ɗan wasan gaba na Netherlands ne Joshua Zirkzee a zaman aro kuwa, amma kuma har yanzu ɗan wasan baya son barin Manchester United. To duka duka iya labaran namu kenan a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.